Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa kwamitin da gwamnatin ƙasar Nijar ta kafa domin yin nazari da ɗaukar matakan agaji da abinci a cikin gaggawa ya yi zaman taron sa a ranar yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou. Taron wanda aka yi a fadar Prime Minister ya ba mambobin wannan kwamitin damar yin bita akan ire-iren ayyukan da gwamnatin ta ɗora masa yayi tun daga ranar 15 ga watan Nuwamban da ya gabata har ya zuwa ranar 15 ga watan Maris. Ɗaya daga cikin muhimman matakan da taron ya ɗauka a ranar ta yau shine soma sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan daga mako mai zuwa idan Allah yarda. Zulha Gambo ta halarci wannan taro, ga kuma ƙarin bayani da ta haɗa mana.
A fuskar rumbun tsimi na ƙasa na OPVN, a jimilce ton 80,000 ne gwamnatin Nijar ta yi tanadi domin tunkarar matsalar ƙarancin abinci da wasu yankuna na ƙasa ke fuskanta sakamakon rashin kyan damanar bana. Daga cikinsu akwai adadin da za a sayar ma talakawa a farashi mai rahusa da kuma wanda za a raba musu kyauta. Tsarin gaba ɗaya za a soma shi ne a ranakun Alhamis 17 da Juma'a 18 ga wannan watan da muke ciki. Wannan shine abin da aka tsaida a wannan taro na kwamitin yaƙi da ƙarancin abinci. Ministan kula da harkokin al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara yana ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamitin, ya yi mana ƙarin bayani akan tsarin da suka yi daki-daki.
Shi dai wannan aikin ya ƙumshi kamar rarraba abinci. Duk inda an ka samu wannan matsala, duk inda an ka samu ƙarancin abinci, game da inda an ka samu ƙarancin abincin nan, kun san ana iya fuskanta abin da ake ce ma tamuwa. Tamuwa ga mata masu ciki, ga mata ma waɗanda ba su da juna biyu, ga yara. To waɗannan an ɗauki matakai, tunda in ka ɗauki fannin kiwon lahiya, gwamnati ya hidda kuɗi tun kakin a zo wannan wurin, an hidda kuɗi na a yi tanadin abincin da ake ba yara, wanda in yaro ya zo likita ana ganin da alamar tamuwa, akwai abubuwan da ake bashi. In mace na da juna biyu ta zo likita, akwai abubuwan da ake bata. Wannan gwamnati deja ya sai su. Kuma akwai tallahin UNICEF da PAM da sun ka kama sun ka sai kingin. In kun ka ɗauka a jimilce, shi dai wanga abun ya ƙumshi kamar tanadin abinci, abinci daban-daban wanda ake ba yara, wanda ake ba mayya. Kuma ya ƙumshi kama cimaka ta bisashe, cimaka ta bisashe, a samu wannan abincin da rahusa, kuma a samu waɗanda ba su da ƙarfi a ba su shi.
Bisa ga tsarin da aka yi, za a fara rabon a jihohin da suka fi matsuwa kamar Tilaberi, Difa, Tawa, Maraɗi, inda bayan matsalolin ta'addanci da ke damunsu ga kuma rashin kyan damana. A faɗar ministan kasuwanci Alkache Alhada ya ce, da zarar an soma wannan rabo, farashin cimaka da ya tashi a yanzu to zai sauka a kasuwannin ƙasar nan baki ɗaya. Wannan ita ma wata dabara ce ta rage ma 'yan ƙasa kaihin tsadar rayuwa.
Ƙasar Luxembourg ta amince ta ba ƙasar Nijar tsabar kuɗi sama da miliyar 100 na sefa domin gudanar da ayyukan ƙaruwar al'umma na birni da na karkara. Yarjejeniyar wadda aka sa hannu a kanta a ranar jiya nan birnin Yamai tsakanin ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar Hassoumi Massaoudou da kuma takwaransa na ƙasar Luxembourg Franz Fayot. Ita dai wannan yarjejeniya mai matuƙar muhimmanci ce, ga kuma ƙarin bayanin da abokin aikin mu Bizu Bakar ya haɗa mana.
A faɗar ministan ƙasa, ministan harkokin wajen Nijar Hassoumi Massaoudou, sa hannu akan wannan yarjejeniya babbar shaida ce da ke ƙara tabbatar da sakamakon alherin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya kalato ma al'ummar Nijar a sakamakon ziyarar aikin da ya kai a ƙasar ta Luxembourg a watan Mayun bara na shekara ta 2021. Hassoumi Massaoudou ya ce wannan hulɗa ta alheri ta tsakanin ƙasar Luxembourg da kuma ƙasar mu Nijar ta wanzu ne a cikin faɗika tashin da gwamnatin Nijar ke yi a kowane lokaci wajen kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa, hasali ma wajen samar musu da ruwan sha wadatattu masu tsafta da kyautata yanayin karatun boko da makarantun horon aikin hannu da sana'a da bunƙasa ayyukan noma da ƙoshin lahiyar al'umma da dai sauransu. Ministan ya ce gwamnatocin ƙasashen guda biyu suna zartar da wannan kyakkyawar hulɗa ne a ƙarƙashin tsari na musamman da suka girka mai suna PIC, wanda ke cikin ajinsa na huɗu a halin yanzu. Kuma a wannan karo ne, in ji ministan, ƙasar ta Luxembourg Ta keɓe irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe waɗanda bata taɓa taimaka ma wata ƙasa abokiyar hulɗarta a duniya da makamantansu ba, sai a wannan karon da ta zuba ma ƙasar mu Nijar waɗannan kuɗaɗen domin zartar da ayyuka na ƙaruwar al'umma a birni da kuma karkara. Kimanin miliyar 100 ne da 'yan kai na tsabar kuɗin sefa za a zubawa cikin ayyukan furoje daban-daban irin su furoje Padif, furoje mai kula da bunƙasa hada-hadar kuɗi da masana'antu irin na matasa da ɗiya mata wajen buɗe musu hanyoyin samun jari a cikin sauƙi, da kuma furoje Fizan da ke aiki a cikin sha'anin yaƙi da ƙarancin abinci da kuma buɗa ma talakawa hanyoyin wadata. Franz Fayot, ministan ƙasar ta Luxembourg mai kula da kyakkyawar hulɗa da tawahi, ya sha alwashin cewa.